Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 6. Anti ta kama ni ta kai ni can cikin ɗakinta, ta haɗa min ti mai kauri ta bani na sha, ta soya min dankali da ƙwai, ta sake haɗa min wani ti ɗin na sake sha. Na je na yi wanka, na zo na kwanta a ɗakinta. Muktar ya zo yana tambaya ta ko za a kira likita ne, ta ce da shi a'a, za ta watsake. Washe gari da safe ya zo yi mata sallama, ya ɗebo kuɗi ya bata, wai ko zan buƙaci wani abun. Ya kuma gaya mata sati guda zai je yayi ya dawo, daga nan sai an yi biki zai koma. Ta ce to Ubangiji Allah ya dawo da shi lafiya. Ya amsa da amin. Ni kam ina zaune ne kawai, amma ba jin daɗi nake ba. Kwanakin da aka sanya na bikina sai ƙara matsowa suke. Gashi ga dukkan alamu ‘yan uwa kaf a shirye suke, ni kaɗai ce bare. Na zama kamar ‘yar kallo. Wasila da anti sai zirga-zirga suke yi, ko ina za su je ana jansu a wata mota da Muktar ya ajiye musu, Mercedes 190. Har da direba, wai saboda hidimar biki. Wasila ba ta da aiki sai na bani labarin shirye-shiryen da ake. Gashi ta ƙi ta bani haɗin kai na san halin da Kamala yake ciki. Yar wayar ta ma da muke magana da ita Muktar ya sace. Anti kuma ta ƙi yarda ta sakaci da tata balle in samu in kira shi da zarar ta fita. To balle kuma Wasila, da ko sunan shi ba ta so na kira. Idan na ce ɗan taimaka min mana Wasila tunda ke ba a hana ki fita ba, ki ɗan baiwa Kamal wasiƙar nan. Sai ta ce wannan ma ai rainin hankali ne da wulaƙanci. Kina matar wani zaki ce zaki aike ni wajen wani ƙaton banza? Antina ta shirya bikina shiri na sosai. Ni ko yanda na ga tana zumuɗin aure na da Muktar. Sai na yi zargi a cikin zuciyata na ce ko dai ita ce sanadin haɗa wannan auren. Ko da yake dai ban tabbatar ba. Ita da kanta ta kai ni Yola wajen dangin mahaifiyata na musu sallama. Kwanan mu biyu muka dawo. Hakanan ta kai ni su ban kwana ɗaya. Ina jin ta suna ta kuskus da babanmu, ban san me suke faɗa ba. Don haka na bijirewa shan duk wani rubutu da aka bani da sunan taimako, don ban san me aka rubuta ba. A wannan lokacin kusan kullum tunanina ya fi tafiya ne akan wani irin zama za mu yi da Muktar. Ina zaune a falon Baba Babba tare da Zainab muna kallon TV, sai dai ni hankalina baya tare da ni. Bakin da anti ta yi waɗanda suka yi sanadin fitowata daga ɗakin nake tunawa. Magana aurena da Muktar suke yi, wai tsimi take so a haɗa min take musu bayani. Cikin takaici na ce anti kenan. Baba Babba ya shigo falon yana min nasihohi tare da sanya min albarka kan biyayya da ya ce wai na yi mishi. Yana cikin yi min magana sai ga Uzairu yana shigowa da akwatunan Samsonite bibbiyu da kit ɗinsu set uku, wato shida kenan. Kowanne da kyar yake ɗaga shi. Muktar ya iso ne? Ya ce eh baba, gashi nan a waje yana gaisawa da jama'a. Na kuma ji kamar yana aika a kira masa Gali idan yana gida. Baba ya ce masha Allah, alhamdulillah. Ni kam sata kallon akwatunan da Uzairu ya shigo da sunai. Akwatuna shida. Mai Muktar ya zuba a ciki haka? Kai, babu ko shakka Muktar mayaudari ne. Baba ya ce masa abin da ya yi kyau, Allah ya mishi albarka. Yana jin shi kan baya tsoron Allah kamar yadda yake tsoron Baba Babba. Shiga ciki Badi'atu. Na ce to baba. Baban ne ya bani umarni, na tashi na tafi falon anti, na je can na kwanta. A da kafin wannan lokacin babu abin da na tsana a rayuwata irin kwanciya, amma a yanzu bani da aikin da ya wuce kwanciyar. Ji nake kamar duk an bi gaɓoɓin jikina an sare su. Ba ni da ƙarfi, ba ni da kuzari, ba ni da wata walwala, haka ba ni da nutsuwa. Kullum zuciyata a cikin bugawa take. In ban da addu'a babu abin da na sanya a gaba. Babu abin da yake damuna irin duk gidanmu ni kaɗai ce na san wane ne Muktar. Da daddare har bacci ya fara ɗauka ta anti ta shigo ta same ni. Tashi Badi'atu, tashi tashi, tashi mu je ki ga kayan auren da aka kawo miki. Ta kamo hannuna har ɗakin da kayan ke ciki, ta soma jawo akwatuna tana buɗewa. Wai dai dan in gani. Faɗi take yanzu a cewa mai shirya wannan maƙiyi? Gobe da safe za mu kai kayan su ba, sai ana biki saura kwana 2 za a dawo da su don 'yan biki su gani. Kai, Muktar da iya siyayya yake. Wannan dai ina jin mace ya samu ta taya shi siya. A zuciyata na ce ai ba zai rasa 'yan iskan 'yan mata tare da shi ba. Ni kan ba tarin kayan da Muktar ya zuba a cikin akwatunan shida ne ya fi bani mamaki ba. A'a, gwalagwalan da ya zuba a cikin kit ɗin nan ba a magana. Awarwaraye kaɗai guda bibbi kala uku ne, ga wasu sarƙoƙin hannu da na ƙafa, sarƙoƙin diamond kala biyu, fari da bulu. Cikin zuciyata na ce to ko dai niyyar kashe ni yake yi ne, shi yasa yake ƙoƙarin ɗauke hankalin mutane da irin waɗannan hidima, ta yanda duk abin da zai ce musu ya faru da ni a gidan shi babu mai tsayawa ya bincike ko ya tunanin shine sanadin hakan. Anti ta katse ni ta hanyar tambaya ta, Kin taɓa ganin yarinyar da aka yi wa kayan aure irin naki? Na kalle ta cikin nutsuwa na ce mata, anti, ba kayan aure ne wani abu ba, so da ƙauna shine babban al'amari. Ta galla min harara ta ce, ayya, aikin san ni ban san so da ƙauna ba irin naki na fitsara da bijirewa iyaye da nuna musu iyakarsu. Abin da na sani shine bin iyaye, girmama su, da zama da miji lafiya bisa tsari da shari'a. In ce zan ci gaba da yi wa anti bayani ma na san ɓata bakina kawai zan yi. Don haka na ce, to anti, Allah ya sa mu dace. Da ya maza ta ce, yauwa, to yanzu kika yi magana mai daɗin ji. Washe gari da safe su anti suna cikin shiryawa wai za su je kai kaya su ba, wai za su je da wuri ne don su samu su dawo da wuri ta ƙarasa siyayyata. Ina gefe ina sauraron labaran Muryar Amurka. Magana ake akan yajin aikin jami'o'i a Najeriya. Ni kan ba a taɓa yin yajin aikin da ya min daɗi irin wannan ba. Don dawowa ta gida da kwana 5 aka soma yajin aikin, gashi har yanzu ba a daidaita ba, an ce ga ranar komawa. In Allah ya yarda duk lokacin da za a janye yajin aikin, ni ma zan zama a shirye don in koma makaranta ba tare da an tsere min ba. Liba ta shigo ta durƙusa ta gaishe mu ni da antina, sai ta kalle ta ce, Anti Badi'atu, wai ki zo in ji yaya Muktar. Na yi saurin faɗin, yi mishi me? Ta ce, ni ma ban sani ba. Anti ta jiyo kaina, wannan wace irin tambaya zaki wa yarinya? Ki tafi can wurin shi ki ji abin da zaki mishi mana. Na tashi na nufi sashen Muktar. Babban gate ɗin a buɗe yake, ta nan na shiga. Ina shiga na hango Gali can ƙurewar gidan. Can na nufa, sai yau na taɓa zuwa ta wurin. Ashe shirya wurin Muktar ya don motsa jiki. Sanye yake da kayan boxing a jikinsa, ga boxing gloves a hannayensa. Idan ka gan shi sai ka rantse da Allah ba shi da wata sana'a bayan boxing ɗin. Gaba ɗaya jikin shi da kafaɗin shi alamomin ƙarfi sun bayyana, wato muscles. Ya dage sai dukan punch bag yake cikin sauri da kuma zafin nama. Gib, gib, gib. Na harare shi ta gefen ido, zuciya tana cewa wannan dai akwai mugun mutum. Wai duk ƙarfin nan nashi bai ishe shi ba, burin shi ya ƙara wani. Kullum tattalin shi kenan don dai ya samu ya cuci mutane. Barka da fitowa Hajiya Badi'atu, in ji Gali, muka gaisa da shi. To kai ɗan damba sai ka dakata mana, ko baka ga isowar amarya ba ne? Muktar ya tsaya ya juyo kalle ni, jikin shi sai ɗagar gumi yake. Ya ce, amarya amarya, su amarya manya. Ya koma kan keken motsa jiki yana jujjuya shi da ƙafafuwansa. Ya ce, to ku yi maganar ku mana, ai ni ina jin ku. In dai na ji zaka taya ta ta cuce ni ne ba yadda zan ba. Ato. Ya ci gaba da abin da yake. Badi'atu, Gali ya kira ni. Na jiyo gare shi ina faɗin mm. Ya yi murmushi ya ce, ba mu san shirye-shiryenki ba. Bikin nan kuma ya zo yau saura kwana 6. Baki faɗi inda za mu ga ƙawayenki ba. Baki gaya mana abin da kike so mu miki ba. Na ce ni ba na shirin biki, ba kuma na son ku mun komai. Akan wannan ma kar ku sake kira na. Ya ce, haba Badi'atu, ai tunda al'amarin nan ya kawo yanzu, abin da za mu yi shine kawai mu haɗa kai mu fidda juna kunya. Mu dai ta ɓangaren mu duk abin da muke yi na sanin ya kamata ne, kuma za mu tsaya mu ga mun mutunta ki ta ko'ina, mun fidda ke kunya. Ina ganin mu ma abin da ya kamata ki yi mana kenan. Na ce ba zan yi ba, ban kuma ce ku fidda ni kunya ba. Ku sa ni in ji kunya. Na yi tsaki ina faɗin akwai abin kunya da ya wuce auren ku bayan tozartawa da kuka min? Kash, ke kuwa abin da yake haɗa da ke kenan. Ba kya karɓar nasiha. To wai ni a irin wannan kafewar taki wani irin zama kike so a yi da ke ne? Na ce irin na mace mai sayar da ruwa, mijinta mai saran itace. Idan ta ɗauke mishi gatari ya ɗauke mata gammo. Zan zo gidan naku tunda ya zama dole. Ku yi ƙoƙari idan na muku kankara ku yi min na itace. Gali ya ce to kai ango sai ka zo na a san yadda za a yi a sasanta. Ko kuwa kai ma kana sha'awar irin zaman da take faɗi ne? Muktar ya dakatar da motsa jikin da yake, ya sauko daga kan keken. Ya ɗauki robar ruwa ya tuttula a bakinsa ya kuskure ya zubar, sannan ya zuba kaɗan ya haɗiye. Ya zo kusa da Gali ya zauna cikin nutsuwa. Ya ce ni fa ina ganin ba ni da wata matsala, don ni duk inda ta faɗi sha ne. Idan an yi zaman lafiya ni ne a sama. Yana magana yana nuna ƙirjin shi da ɗan yatsa. In ba a zaman lafiyan ba ma ni ne dai a sama. Tunda na san a buge ba zan bugu ba, a zage ma ba zan zagu ba. Kuskuren rashin kunya kuma idan mutum ya ce zai min ɗan ƙiris, zan same shi ne in ta zabga da duka sai ya ga kamar daga sama aka aiko ni. Kaga shi ma idan ya san haka, dole ne ya ja bakin shi ya shiru. Gali ya ce kai kuwa Muktar ya kake ƙara lalata komai? Sai na kusa in shawo kan al'amura kuma sai ka zo ka jagula komai? Muktar ya ce haba Gali, tunda aka fara maganar nan nake cikin hidima, ga zirga-zirga da ɗawainiya, ban huta ba, hankali na bai kwanta ba, ban sha ruwa ya tsarga min a ciki ba. Sannan a ce za a bi ni da baƙar magana? Ba zan iya ba. Ni ma fa kai ka san komai, yauwa, a bi ni kawai a hankali, ba sai na ce maka komai ba ka sani. Ta lallaɓa ni kawai, yauwa, ko ba komai kuwa ai ni mijin mata huɗu ne.
Gali ya tsaki ya ce, rabu da shi kin ji Badi'atu, share shi kawai, mu yi maganar mu biyu. Ina son ga kin shiga shirye-shiryen bikin nan. Kuɗin aljihuna zan baki maki hidimominki. Ai dai ni biki taɓa kama ni da kwalba ba, balle ki ce kuɗi na sun haramta a gare ki. Ina so ki ɗan yi irin lallan nan mai ban sha'awa na amare, kuma a yarfa gashin nan naki kitso maimakon ki ƙona shi. Na ce to in ban yi hakan ba fa? Muktar ya maza ya ce to ki yi malu kawai. Gali yana ƙoƙarin danne dariya da ke neman suɓuce mishi yana hararar Muktar. Ni ko ne juya ta na tafi na bar musu wurin. Na biyo ina gaida mutanen gida, saboda kawai antina ta ga na daɗe ban dawo ba, tunda haka take so. Ina shiga na samu Gali da Muktar zaune a ɗakinta. Gali ne yake yin magana. A roƙa mana ita ta yadda ta ba mu haɗin kai. Abin da yake tsakaninmu da ita wannan sirrinmu ne, bai kamata a bari mutanen waje su sani ba. Mu mun riga mun yi gayya daga duk garuruwan nan uku da Muktar ya zauna. Abokansa za su zo daga can. Ga mai gidan nan nashi shi ma ya ce zai zo da iyalin shi. Da muka je kai mishi katin biki har yana tsokanar mu, don shi ba Kano ne. Wai a Zaria ana saukar baƙi ko? Na yi murmushi na ce ranka ya daɗe komai yawan su kuwa. Anti mu ba mu da wata matsala da ita, buƙatar mu cika burin iyayenmu ne. To kuma duk ta inda muka biyo wa lamarin ita Badi'atu bata yadda ba. Shine na ce to bari mu kawo lamarin gaban ku, mu zo mu same ki don ki san abin da muke ciki. Ran anta a ɓace ta ce ba ku take ba, ni take so ta tozarta. Shi yasa ban so Alhaji ya raba bikin ba. Ba komai Gali, ku je kawai. Tunda yanzu zan tafi so ba, da daddare idan na dawo sai ku same ni. Gali ya tashi ya fita. Muktar ya zo gaban anti ya tsuguna ya aje mata bakar leda ɗaure. Ta kalli leda ta kalle shi. Ta ce kar kai min haka don ba karɓa zan yi ba. Ya ma za ka ɗauko kuɗi irin wannan ka ce za ka bani? Cikin nutsuwa ya ce mata ku yi haƙuri anti, kar ma ku yi magana har wani ya ji. Ko baba babba bana so ki gayawa. Kuma ina so in ce miki kar ki ɗora kanki wata ɗawainiya mai yawa. Na riga na gaya baba kayan da ya siya mata ita da Wasila, a baki nata, ni zan shirya mata inda za ta zauna. Anti ta ce a'a Muktar, ka ba ta wuri a nan a saka mata kayanta, kai sai ka shirya mata a can barikin. Ya ce to shi kenan. Anti ta ci gaba da faɗin ni ai ba abin da zan ce maka sai dai in ma addu'a. Ubangiji ya maka albarka. Ya ce amin, ya tashi ya tafi. Tun da ya fita anti ke min faɗa. Ki yi ƙoƙari ki wulaƙanta na idan jama'a Badi'atu, tunda na gane buƙatar ki kenan. To ki abin da ya miki daɗi a zuciya ki samu kwanciyar hankali kin ji? A ce wai har Muktar ya fi ki tattalin farin ciki na? Ai ban taɓa sanin hakan zai faru tsakanina da ke ba. Ta soma share hawaye. Tafiyar su anti babu daɗewa sai ga Nafi'u ya iso daga Kaduna. Ya shigo falon anti bayan ya gama gaisa da mutanen gida. Sai a yau na ji ina son Nafi'u. Na tashi na zauna muna kallon juna. Ya ɗan yi murmushi ya ce anti Badi'atu kenan. Na kalle shi cikin yanayin tausayawa kaina. Na ce kai ma za ka koma bayan Muktar ne? Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce dama ai ni a bayan shi nake. Ni ƙanin shi ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ashe dama kin ga bai kamata in manta a bayan shi nake ba. Na ce ba abin da nake nufi ba kenan Nafi'u. Kai ɗan uwana ne da muke mutunta juna. Ka kula da ni, ka taimake ni a lokuta da dama. Na yi zaton a kowane lokaci za ka tsaya a ɓangare na ne, ka taimake ni. Ya ce hakan ba zai hana ni ganin gaskiya ba Badi'atu. Muktar ɗan uwana ne, muna kuma son juna ni da shi. Na sani ke ma na so ki kamar in yaya, amma sai na kasa furta miki son da nake miki, saboda tsoron kar in yi hakan ran baba ya ɓaci. Dan na san duk wani abu na alkhairi da ke hannun baba idan zai bayar to Muktar zai miƙawa. Shi yasa na daure ne shiru na so wa ɗan uwana abin da nake so wa kaina. Duk da wannan matsanancin son da kika san na miki, a yau ina mai tabbatar miki da cewar ba ni da sauran buri a kanki. Ba na fatan wani dalili ya zo da zaki zama matata, don haka zan tsaya a bayanki ne kawai idan na ga kina baiwa ɗan uwana haɗin kai. Wannan abin da kike yi kuma abu ne da zai iya sanya mu duka a cikin damuwa. Jin kunya Muktar yana nufin dukkanin mu ƙannansa mu ji kunya. Don haka ki yi haƙuri ki ba su haɗin kan da suke so a wurinki. In ya so bayan biki, abin da duk zai biyo bayan wannan tsakaninku ne ke da mijinki. Na rintsa idona da ƙarfi na ce kar ka sake ce mishi mijina. Ba na so. Da ma kin fuskanci abin da ke gabanki kawai ki daina ƙin gaskiya. Tsawon lokaci yana min nasihohi iri-iri wanda ya sa ni kuka mai tsanani saboda ƙara tsanar Muktar da zuciyata ke yi. Ya raba ni da kowa, ya raba ni da Kamal, ya raba ni da Nafi'u. Shi kuma kullum burin shi da sha'awar shi shine ya sanya ni a uku. Ya ma ji ina cewa wayyo Allah na ga ta kaina. To buƙatar shi ta biya. Lokaci mai tsawo Nafi'u ya ɗauka yana min nasiha tare da nuna tausayawar shi a gare ni. Zuwa can ya ce idan kika yi haƙuri sai ki ga nasarar biyayyar iyaye. Ai ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ki yi haƙuri kawai. Na share hawayena na ce amma Nafi'u ai kai ka san komai, ka san gaskiya.
Yanzu ya dace a ce na auri Muktar bayan baya so na, kuma gashi mashayi? Nafi ya ɗaure fuska ya ce ban tabbatar ba, dan ni ban taɓa ganin shi yana sha ba. Kwalba na gani a hannun yara, na tambaye su suka ce ke kika ciro a motar shi, kika ce su kaiwa baba babba. Wannan ba hujja bace da za ta sa in ɗauki ɗan uwana a matsayin mashayi. Maganar baya son ki kuwa ba zan iya cewa komai ba. Na dai san ke ma kina gwada mishi rashin kirki. Ko ba komai Wasila ta tsinci kyautar da anti ta baki ta ce ki bashi ranar bikin gama karatun shi. Amma biki bashi ba, kika je kika ɓoye. Wataƙila ƙin juna kuke, wataƙila kuma kalan naku soyayyar kenan. Na ce to shi kenan, mu bar maganar kawai. Ya yi murmushi, ya ce Hajiya Badi'atu kenan. Ina so in roƙe ki ki min wata alfarma, don in san ina da matsayi a wurinki. Na yi maza na ce mishi to. Cikin natsuwa ya ce na zo miki da wasu kaya da nake so ki amfani da su a bikin. Haka kuma ina so ki baiwa Gali haɗin kan da suke so ki ba su akan maganar biki. Bai jira amsa da zan bashi ba sai ya ce min bari in je in dawo. Ya tashi ya fita ya banni nan wurin a zaune. Anti ta dawo daidai lokacin ina kallon zannuwan da Nafi ya zo min da su. Wannan fa daga ina? Ta tambaye ni. Na ce Nafi ne ya kawo. Ta ce kai lalle, ƙanan ango yana son ganin amaryar tasu ta fito ta yi fes. To ni ma ga sarƙa na siyo miki. Na karɓe ta ina kallo, ta yi min kyau sosai. Na ce anti a kuɗin da Muktar ya baki kika siyo? Ta ce eh, ai kin san kafin Muktar ya fara bani kuɗi ban taɓa riƙe ko kobo ba. Na ce a'a, ba abin da nake nufi kenan ba. Ta ce au to. Sai na sunkuyar da kai ina faɗin na gode, Allah ya saka da alkhairi. Da sakin fuska take amsa min da amin. Lokacin Gali ya sallama ya sake shigowa. Ai ɗazu na ga wucewar ku, shine na ce bari in zo in yi muku sannu da zuwa. Ta yi murmushi tana faɗin sannu Gali. Ya zauna suka ɗan gaisa, sannan ta tashi ta fita. Ya maido da hankalinsa gare ni. Badi'atu na dawo ne. Na rantse da Allah hankalinmu a tashe yake. Ki taimake mu ki gaya mana inda za mu samu ƙawayenki. Kin ga sai mu shirya komai da su. Idan ma ke ba za ki shiga ba babu damuwa. Na ce ku nemi Asma'u Adam, tana jami'ar Maiduguri. Ya ce to ai yanzu ana strike. Gidansu za ki gaya mana. Na rubuta cikakken adireshin ta na ba su. Cikin hanzari ya karɓa har yana min godiya ya fita. Ko cikakkun awa 2 ba ai ba, sai ga Asma'u Adam ta iso. Tana shigowa falon anti ta gaishe ta, sai kawai ta ce min ina zuwa, bari in je wajen su Gali. Na ji Muktar yana faɗin wai a wahalar da amarya ta ba su kafin ta faɗa musu inda za su same ni. Idan na ce zan ja musu aji kafin in je, sai su kama hanya su yi tafiyar su. Ba kuma zan sake ganin su ba sai sun zo ɗauka amaryarsu. Na ce ke Asma'u, har kin saba da su ne? Ta yi dariya ta ce ai Muktar ɗin naki ne yana da abin dariya da yawa. Bari in je ina zuwa. Ta fita na bita da kallo. Zuwa can bayan awa guda sai ga ta tada da katunan ɗaurin aure guda 200 na walima ma haka. Ta kuma ajiye wa anti 20,000 tana faɗin anti aje min wannan kuɗin na lallan amarya ne, zan nemo gwana ta zo ta yi mata. Wannan 10,000 kuwa Muktar ne ya bani, wai in ci cingan don in ji daɗin rabon kati. Anti na murmushi ta ce to zan kawo muku mai lallan ne ko za ku samo ta? Asma'u ta ce in dai gwana ce sosai bari in samo ta. Don idan lallan nan bai wa ango yanda yake so ba akwai matsala. Sabida ya ce zai iya hana abokansa bayar da kuɗin sallama. Na ce au, don wannan ai kan shi yewa sai mu zauna mu ƙi tafiya. In ji shi wai sai ya haɗa mu da kuratan sojoji. Tana dariya ta ci gaba da faɗin aikin gagara na kiyaye ko anti. Anti ma ta taya ta dariya tana faɗin ƙwarai kuwa. Ga dukkanin alamu kuma tana jin daɗin hirar da Asma'u take mata. Ni kam sai bin su nake yi da kallo. A zuciyata na ce kaga munafikin mutumin nan zai yaudari Asma'u Adam da daɗin bakin shi. Well play Muktar, ni takunka yana burge ni. Abokan hira da akwai lauje cikin naɗi fa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.